Ban da 200 ni da na ɗauka baki. Saboda haka ni kyau ƙyale ni yanzu, Allah ya ba mu sa'a. Kawai Allah ya ba mu sa'a.
Ba za ki bani ba.
Ni ban da 200 da zan baki.
Yanzu baki bani 200 ba. Ka zo kina gaya mini maganan banza wannan. Wala ka tafi.
Ke ba ki tafi.
Dan dodo kawai yana tafiya aka aka.
Ke ko kunya ma ba ki ji. Eh, baya sai ka ce tuku ba. Eh, sai ka ce tuku ba tsire. Eh?
Shege.
Zama da a gidan. Wallahi sai kin gaya wa.
Kar ki bani.
Baya sai ka ce tuku ba, wai na tana da baki da za ka gaya wa magana. Sai ka ce tuku ba mai tuku ba tsire.
A gidan hada-hada kowa na hada.
Okay, bai san shi ba.
Ka duba dai sosai.
A na ce bai san shi ba. Eh, dala ni ma na tambaya. Akwai wani gida da ana kira gidan hada-hada. Ina zuwan je group. Dala ku ka san shi?
A'a, ni ban san gidan hada-hada ba, ni dai ina tambayar ka wannan yaron ne, muna soyayya da shi, baby na ne. Muna soyayya da shi sosai da sosai, yanzu ya tafi kuma ban san inda yake ba, shi ne na fito neman shi.
Eh, madam, I dey come. Dala na da tambaya. Wannan na ji ka ce baby ka kuma ka ce soyayya. Wannan yaro ka ne da kai fa a cikin shi ko kuma kuna yin soyayya?
Baby na ce maka soyayya muke yi da shi sosai, yana so na ina son shi, shekararsa 17.
Wannan ƙaramin yaro bai kai shi ba.
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada a nan ne Jila.
Na ce bai kai shi ba.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Dala, wannan mata Allah So kemeke ka ce kana soyayya da
Wannan ba kalar su bace. Hajiya.
Ka ce wannan dai sai an bi ta a hankali a hankali za a gano inda ta dosa kenan ko?
A hankali za a samu.
Idan ubanka in ke gaya maka ka kaya wa zai da shi ka wasa shi
A yanayin ta na ga tana damuwa a jikinta. Ta ce to bara na kawo maka, na kawo ta kuka saboda za ka taimake ta.
Wayyo.
Shi yasa to amma wannan ɗan hajiya a sa ta dai a harkar in za ta iya.
A Kina karatu? Kina yi? Allah! Ki ce muka ɗora da namu tafiyar za ta yi daidai. Eh? Kin yi shiru 'yan mata ba kya magana?
Sai ka ce ba ta magana ba. Ki in ga magana wannan ɗan hajiya dama gunshi na ce zan kawo ki.
Ka sani.
Za ki ji dole ƙarfi ya gaji ki ba ki magana.
Ni dai ina so a bani kayan aiki, ya komai akwai.
Eh, za a baki bari dai ina zuwa ina tada ki daga magani. Sannan wani bacci kike ji kin da kin kwaso ranar kin kwaso mai ban tare ɗaya ki sha magani ne.
Ki sha za ki ji daɗi.
Ki sha mana. Ba ta shisha to ta ba ta shisha ta sha.
Wannan aka baki ki ce
Ba ta wannan.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ake koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Hada-hada.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe. Muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.
Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin mai gidan hada-hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoyana, kudu da arewa, da yamma a kalli fim arewa, me? Haka masoyana, kudu da arewa, gabas da yamma a kalli fim ɗin. Ba kowa ba, kowa ya kalla. Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribe.
Sai mun haɗu masoya.
Ni za ka ce wa 'yar iska? Don haka masoyana, kar ku bari a baku labari. Sai mun haɗu, mun gode. Fim ɗin nan na fito, gani nan dai ba zan faɗi komai ba, amma sai kun kalla.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah, tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla, mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi dama don ku muke yi don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, ba ɓoyayye ba ne ni ba, kun sani. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora za ka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu Gidan Hada-Hada TV, a nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duwa nabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya sai
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana ƙararrawa.
Ne muna ciki don Allah shiga ga mu. A kan love da soyayya da muka yi da
Shiga mana eh. Shiga.